Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna tare da wato Alhaji Dr. Abdulmutallib Baushe, wanda yake daga garin Yobe, kuma ɗaya ne daga cikin manyan mutane a Najeriya wanda suke taimaka al'umma wajen kula da lafiyarsu. Alhaji Abdulmutallib Baushe Dokta bai tsaya a nan ba wajen harkar wanzanci da ba da magunguna wanda ya saba yi a dukkanin tsawon rayuwarsa da ya taso. Kuma shi ne wazirin sarkin askar ƙasar Bade a jihar Yobe, wanda a yanzu haka dai abubuwa sun ci gaba, ya karaɗe faɗin Najeriya inda yake kewayawa domin ganin cewar abubuwa suna tafiya daidai a harkar wato wanzanci a Najeriya da kuma harkar ba da magani ingantacce. A yau ne ya kawo mana ziyara wannan gidan talabijin na Pass TV domin ganin mun samu zantawa da shi da kuma bayyana irin abubuwa da wato wannan harka tasu take tafiya a taƙaice. Assalamu alaikum Malam Abdulmutallib, Dr. Abdulmutallib. To gashi mutane suna ta saurare dama su ga wannan shira ta musamman da za a yi da kai. Masu kallo za su so su ji daga bakinka wajen wane ne kai kuma daga wane gari kake, ya abubuwa ke gudana a yanzu haka, ranka ya daɗe.
To, assalamu alaikum. Da farko dai ni sunana Abdulmutallib Baushe Wanzami. Saboda haka ni farko an haife ni a jihar Jigawa a Sule Tankarkar Local Government. To kuma sai Allah ya zama na a Yobe. Yanzu haka da iyalina da komai ina Yobe. Ina Jakusko Local Government. Yanzu a halin da ake ciki ma a yanzu ni ne wazirin askar Bada Jakusko gaba ɗaya. Ni ne wazirinsa. Saboda ya ga yanayin mu'amalata da mutane da kuma yanayin yadda nake abubuwana na ci gaba. To shine suka bani wannan matsayin saboda na lalle ya ga na cancanci abun. To saboda haka ni wanzami ne, ni kuma maharbi ne.
To ranka ya daɗe, wannan harka ta wanzanci da maharba dama abu guda take tafiya?
Eh, abu guda ne. Ai da mafarauci da wanzami abu guda ne. Saboda haka kowa dai masanin itatuwa ne, kowa hatsabibi ne. To saboda haka za ka ga mafi yawanci duk al'amuran da suke faruwa tsakanin maharbi da wanzami akwai kyakkyawar alaƙa. To kuma sai aka wayi gari ni gaba ɗaya wannan abun ya fito daga gidanmu. Ɓangaren harbi, farauta, gaba ɗaya aikinmu ne. Asalin garin da aka haife ni ma da nake gaya ma a jihar Jigawa. Asalin garin da aka haife ni sunan garin Baka. Ƙwarai kuwa.
Wato gari ne na maharba.
Gari ne na maharba, yana da cikakken tarihi. Ƙwarai kuwa.
To ranka ya daɗe, irin wannan abubuwa na wanzanci da maharba, yaya da da yanzu take? Da mun san za ka ga ana jefa-jefa, amma yanzu ya tsarin yake yanzu?
Eh, haka ne. Gaskiya yanzu ana samun ci gaba saboda ƙungiyoyi da muke kafawa, ana ƙara wayarwa da mutane kai. Da za ka ga wanzami ƙoƙari yake ga sawun ɗan uwansa wanzami ya ɗauka, ya je ya masa mugun wani abu saboda ya ga ya fi shi samun ci gaba ko kuma akan sana'a da sauransu. To da an yi wannan jahilce-jahilcen ƙwarai, kakanninmu, iyayenmu da kakanninmu duk suna gaya mana mu kiyaye da abu kaza da abu kaza, kamar zuwa su goro haka, ka kiyaye da cin goro in kana irin wannan sana'ar, kana wannan sana'ar, in kana yawan cin goro wani zai iya sa wani abu ya zo ya baka. Amma yanzu duk ba wannan, gaskiya an samu sauƙi saboda ƙungiyoyi da aka kafa da kuma ku 'yan jaridu da kuke ƙara wayarwa da mutane kai. To shine sai aka samu ci gaban wannan abubuwa duka, mun samu sauƙi gaskiya yanzu.
To harkar magunguna ta wanzanci ko wanzamai, shin kuna yin sa yanzu ya koma zamani ne ko dai har yanzu dai ida yadda ake ɗaura a tsumma a ba mutum ko a takarda, yanzu ya lamarin yake?
A yanzu muna tafiya da zamani ne. Muna tafiya da gargajiya, muna tafiya da zamani. To amma kuma gaba ɗaya yanzu magungunan ma mun zamanantar da su. To saboda haka ko da hayaƙi ne da muke bayarwa, kuma musamman ma ni da nake harka da iskokai. To saboda haka akwai hayaƙin da na haɗa wanda yake mun cire labin, mun sa su a labin da hoto, amma duk ainihin tambarin magani na za ka ga tambarin zabira da baka a jiki. In ka ga wannan to kamfanina ne.
Maganina ne.
To ranka ya daɗe, wannan harka da kuke ta wato ba da magunguna da kuma harkar wanzanci, ya wajen fita farauta yake a wajen ku wanzamai? Yadda kuke fita farauta, kun fi sauran mafarauta ko kowanne da ɓangarensa?
To, kowa da ɓangarensa. Amma tabbas ana fita farauta kuma wanzami yana ba da ƙoƙari a duk abin da ka sani fa. Wanzami ba baya ba ne. Saboda haka yanzu ka ga ai ina da iyayen gida a nan. Su Ɗan Kulu Bauchi, akwai Bauchi Inuwa, akwai Dr. Musa Abdulkadir Area. Ai duk ka ga wanzamai ne kuma mafarauta ne. Kuma duk suna farautar. Kuma kowanne guda ne a ɓangaren farautarsa.
Aikinsa.
Yauwa. To saboda haka wannan abubuwa da suke faruwa gaba ɗaya, duk abin da ka sani wanzami yana ba da gudummawa a kai.
To ta fuskacin gwamnatoci ko kuma likitocin zamani da ku, wane irin haɗin kai kuke da shi yanzu wajen ganin cewar al'umma ta ƙara fuskanta ku, ta ƙara fahimta ku? Dama can tun asali ma ku aka sani, amma dai sakamakon zuwa abubuwa na zamani sai ya zama ku yanzu a baya kuke wajen wannan harka ta kula da lafiyar jama'a da sauransu. Ya tsarin ku yake wajen tafiya tsakanin ku da ma'aikatan lafiya na jihar Yobe ko kuma na Jakusko da kuke tare a jihar ku?
Eh, tsarinmu da su akwai ɗan bambanci. Saboda amma ɓangaren haɗin kai kanmu a haɗe ne. Tunda ni yanzu ina gaya ma a nan dai a yankinmu, a Jakusko Local Government ba mai maganin da yake turawa likitoci aiki sama da ni. Saboda idan aka kawo yaro na duba na gani, na fuskanci yanayin aikinsa ya shafi na asibiti sai in tura asibiti. Saboda haka akwai sakatarenmu na wanzamai na Jakusko Local Government, Man Datti. A yanzu haka in ka je asibitin Jakusko za ka same shi.
Yanzu haka?
Eh, ƙwarai kuwa yanzu haka. Eh, yanzu haka.
To yana gudanar da wani abu ne a wajen?
Yana taimakawa a gurin. Yana taimakawa ƙwarai kuwa.
To har an faɗaɗa jawo ku kenan a kusa.
Eh, saboda idan akwai alamun ƙarancin jini to za mu gane sai mu ce to, amma shi ma ba ma yanke hukunci. Sai dai mu ce su je asibiti su duba ko ƙarancin jini ne.
Sai su asibiti sai su auna kenan.
Yauwa, sai su auna. Sai in gaya wa sakatare, sai in ce to ga su nan na turo mutane daga guri kaza. Yanzu akwai yarinyar da na tura ma shekaran jiya. Yarinyar gaskiya har tana suma aka kawo ta gurina, suna tunanin ko iska ne, na ce musu ba iska ba ne, akwai alamun ƙarancin jini.
A jikinta kenan.
A jikinta. Da daddare nan take na kira sakatare kuma shi ya tsaya ya yi ta kai da kawowa ya samu a daren sai da aka sa wa yarinyar jini kuma mutanen ba su je da kuɗi ba. To ka ga ko ai muna ba da gudummawa a ɓangaren harkokin rayuwa.
To ta ɓangaren ayyukanku da kuke gudanarwa, musamman a jihar da kake, jihar Yobe, kuma kana da matsayi a wannan jiha. Yaya kake gudanar da ayyuka da mu'amala da al'umma a wannan yanki?
To alhamdulillahi, ka san duk mai harka da jama'a dole sai yana haƙuri. Ko ba haka ba? Mu'amala muna harkoki da mutane alhamdulillahi. A hankali, a hankali dai kuma mutane suna jin daɗin yanayin yadda muke gudanar da al'amuranmu. Saboda mu bambancin da muka samu wanda bambancin da na gaya ma muke da 'yan asibiti. Wato mu ko ba ka da kuɗi ka kawo mara lafiya za mu yi ma aiki. Dama shi wanzami ya gaji wannan haƙurin. Yauwa. To saboda haka tunda ka ga da a yanzu haka akwai mutane masu wayo wanda in suka je gun wanzami ko aski mutum ya je da ya miƙa ma kai sai ka je yana cewa ai ɗan gado he abin da ka bashi. To kaga an san mu da wannan.
Wato ba ƙa'ida kenan.
Ba ƙa'ida, an san da wannan. To shine yawanci wasu suna tunanin wannan ne ya hana kamar ci gaba, kuma alhamdulillahi ai muna samun ci gaba tunda ka samu abin da za ka ciyar da iyalinka, ka yi duk abin da ake so, ka ga ko alhamdulillahi.
To ranka ya daɗe, jama'a masu kallo suna so su ji wanne irin shiri kuke yi ko kuma kuke ci gaba da yi wajen ganin cewar kun ƙara samun gogewa a wannan harka taku ta magunguna na gargajiya da kuma harkar wanzanci.
To, ƙungiyoyi yanzu muna gyara ƙungiyoyi kuma alhamdulillah mai girma gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni gaskiya ina yaba masa saboda kwanan nan a satin da ya wuce An je an buɗe kasuwa musamman sai da ya zo ya buɗe ya nuna wa wanzamai gurinsu. To ka ga mu ba a yi gwamnatin da ta yi mana haka ba. To saboda haka ka ga duk kowane irin ci gaba da muke tunanin za mu samu, to muna ga za mu samu ɗin tunda an fara da haka. Ka ga bawan Allah nan dai ina ga duka ai bai yi shekara 2 ba akan mulki.
Akan mulki, akan gwamnan jihar kenan.
Yauwa bai yi ba. Ko ba haka ba, bai ma shekara ba ma. To amma ka ga ga irin abin da ya fara nuna mana tun daga zuwansa. To ka ga ko ai in Allah da muna tunanin za mu samu ci gaba kamar tunda ka ga nan ku na ga abin nan jihar Kano da nake ziyarta wani lokaci sosai na ga wanzaman ana tafiya da su a gwamnatance da kuma maharban ma 'yan uwanmu gaba ɗaya ana tafiya da su a tsari na gwamnati, ana taimaka musu da abubuwa da dama. To ka ga akwai masu kamfanin reza da suka zo nan sun wa wanzaman ma kyaututtuka sosai. To mu dai ba su je can wajen ba tukun. Kuma akwai wata ƙungiya wadda daga nan nake so akwai wani abokina Malam Hudu Mai Rufani, Malam Hudu Mai Aljana. Yauwa to shine ciyaman ɗin ƙungiyar tun daga Majalisar Ɗinkin Duniya take. Shine ciyaman ɗinta. To shine yake gaya mun, na ce musu to in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ma su je Yobe su kafa, mu kafa wannan ƙungiyar.
Wato su kafa reshe wani abun nan a can.
Eh, a kafa reshe yauwa, saboda ƙungiyar a nan Kano ne kawai.
Na gane.
A Kano ne kawai. Ƙungiya ce ta haɗa kan likitoci da masu maganin gargajiya na duniya. Ba ma wai na Najeriya ba, a'a na duniya.
Ta ita ta Malam Hudun kenan.
Eh, ta Malam Hudun.
Ok.
Eh to shine muke so mu ma ya je mu abun nan saboda haka za mu riƙa samun maslaha a tsakaninmu. Kaga duk wanda ya ga aiki ba nasa ba ne sai ya tura wa wanda ya kamata ya yi wannan aikin don dai a taimaka al'umma.
To ranka ya daɗe, a jama'a masu kallo, muna tattauna ta musamman da Dr. Abdulmutallif wanda yake wazirin ƙasar, wazirin aska na ƙasar Bade, wanda yanzu haka ya ziyarce mu a tashar talabijin ta Pass TV Online domin tattaunawa da shi na wato halin da suke ciki da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa ta ɓangaren lafiya da kuma ba da magunguna a faɗin jihar, a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, banda ma ba ma jihar Yobe kaɗai ba. Yanzu haka dai muna so daga ƙarshe mu ji wato wane kira kake da shi da gwamnati wajen ganin cewa ta kawo muku agaji wajen wato kula da ayyukanku kuma a sa ku a cikin wannan tsari da kace ka da wata jiha musamman jihar Kano an jawo su a ciki. Wane kira kake da shi a gwamnatance da gwamnati
To, ina kira da gwamnatin jihar Yobe da shi kansa gwamna ɗin da ciyamominmu na local government da sauran 'yan siyasa wanda suke dai suna da damar su faɗa a ji ɗin. Kuma su sun san gudunmawar da muke bayarwa. To saboda haka muna kira da su su taimaka mana akan al'amuran sana'ar nan tamu. Saboda sana'ar wanzanci fa ba sana'a ba ce ba fa ta watsarwa. Ko waye ya sani ba sai ka gaya wa mutum ba. An san wanzami, an san ko shi waye. To saboda haka muna kira daga su su taimaka mana da abubuwa wanda yake ƙarfinmu bai kai ba na zamani wanda za mu ci gaba da taimakon al'umma. Tunda ka ga akwai kwamfutoci da ake bayarwa, akwai kayan gwaje-gwaje wanda, wanda ake bayarwa a gargajiyance za ka auna mutum ka gano abin da yake damunsa.
wanda ake bayarwa
Mu ba ma ƙarin jini, ba ma ƙarin ruwa a jikin mutum, ko ba haka ba? To amma muna da magunguna da muke bayarwa sai su taimaka. Jinin ma sai ka ga Allah ya kawo shi. Akwai itatuwan ai da Allah ya yarda da su wanda aka yi bayanin su. Saboda haka eh duka akwai wanda suke za su ƙara ruwa a jikin mutum, akwai wanda za su ƙara wa mutum jini.
wanda sun ka abunan ɗinsu za su.
Duka akwai su. To amma ka ga sai an haɗu da ƙwararren mai magani wanda yake ya san abin da yake yi saboda ka ga kamar yaro ƙarami ba ma shi ba za ka dafa magani na ƙarin jini ka ba shi ba indai jinin ya riga ya ƙare maza ka gaggauta tura shi asibiti. Ko ba haka ba? Saboda ba zai sha ba. Ko a asibitin ma ai ka ga sai da dabara.
Sai da dabara.
Yauwa to ka ji to muna so.
Abin da na manta ma ban tambaye ka ba kamar ɓangaren cire aljanu.
Eh,
Shin yaya kuke wajen maganin aljanu haka idan sun addabi mutum?
eh to ni ɓangaren wannan shi ni abu ne daga Allah ne a gurina. Saboda ka gani in dai aljani ne, in akwai aljani a jikin mutum, to ni fa in na zo gun, in na zo na kalli mutum kawai in na kalle shi aljanin take zai fara kuka. Ƙwarai kuwa. Yanzu haka in dai za a kira ni cire aljani, in dai aljanin ne za a kira ni cire shi.
To sai dai a kira da wayo da dubara, amma in dai za a ambaci sunana, to in Allah da ba zan same shi ba. Zan samu zai kauce ƙwarai ko zai kama gabansa.
Zai kama
Wannan sosai haka ne.
Alhamdulillah, wato zai sulale, zai samu guri ya gudu.
Ƙwarai ƙwarai kuwa, ƙwarai. Saboda haka in dai aljani ne kam in na je, to duk irin gardamar da sai a yi ruƙiya, a yi menene, ka ga dai an ce ba su rabu da mutum ba, a yi ta fama.
Ta fama dai.
Amma in na je gun, in Allah da in dai na je na kalle shi, in na kalli mutumin kawai kallo. Kuma yana da wata azurfa wadda take ka ganta wannan. To wannan in na cire ta na sa a ruwa, akwai abubuwan da nake sayan fesawa mutum. Shi kenan. Aljanin zai fito zai yi magana. Ya ai akwai kurman aljan ai.
Wato wanda za a yi ta yi ba zai shiru ba zai magana ba.
Eh, yayi shiru, eh, muna kiransa kurman aljan.
Sai ya riƙe ƙib.
Eh, kurman aljan kenan. To in Allah da in muka zo, in dai na sa na cire wannan na sa, to in sha Allahu in na zo, in na kalle shi, na yafa masa ruwan nan, Allah da zai yi magana. Eh, ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. To jama'a masu kallo, yau kun sami ganin tattauna mu da wato Dr. Abdulmutalib wanda yake daga garin Yobe kuma wazirin sarkin askar ƙasar Bade, wanda ya ziyarci wannan tasha ta talabijin ta Fast TV Online domin ganin cewar mun ci gaba da tattauna da shi a wannan tasha. Kuma wannan shine hira ta farko da muka fara, wanda nan gaba kaɗan da Allah ya ba da ikon damar sake ziyarta, to za ku ji mun sake ɗorawa akan wata hirar ta musamman daban a kan abubuwa kala daban-daban, domin abubuwa ne wanda ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, masu yawa a tattare da shi. Ranka ya daɗe, akwai mutane da dama da aka sani suna mu'amala da 'yan siyasa daban-daban, musamman a jihar Yobe ko a jihar Jigawa da aka haife ka. Akwai wasu mutane wanda yake 'yan siyasa ne kana tare da su kuma kun yi mu'amala arziki kuna tare?
To alhamdulillah, lalle ka so samu inda yake yi mun ƙaiƙayi. Tabbas akwai. Akwai mai gidana Honorable Sani Zoro. Saboda haka wannan mutumin da 'yan siyasar ƙasar nan irinsa ne. To ina tabbatar ma da duk wani mai sana'a ta gargajiya da mai sana'a wanda dai saboda mutum ne mai kishi. Duk mutumin da yake a ƙasar nan inda irin Honorable Sani Zoro ne, 'yan siyasar nan da irinsa ne. To ina tabbatar ma ɗan arewa ba inda za shi neman wani abu. Saboda haka mutum ne mai kishi, yana son ci gaban yankinsa. Saboda haka Honorable Sani Zoro mutum ne na arziki malam.
To misali shi ya riƙe wani muƙami a jihar Jigawa ne kuma har yanzu yana kai koko dai sai?
To Honorable Sani Zoro ya riƙe muƙami na ɗan majalisar tarayya. Kasan local government ɗinmu guda huɗu ne yake wakilta a majalisa. Akwai local government ɗinsa Gagarawa, akwai Gumel, akwai Maigatari, akwai local government ɗina Sule Tankarkar. To saboda haka da aka tashi aka yi munafurce munafurce wannan karan, to kuma bai koma ba, kuma mu mun yi farin ciki da hakan, tunda shi dama mutum ne wanda bai rasa abin da zai yi ba.
Yana da abubuwan yi.
Eh, kuma duk da haka fa da bai koma ɗin ba, mu yana tare da mu, yana riƙe da mu. Har yanzu yana mana abin arziki. Saboda haka Sani Zoro mutumin arziki ne. Ina tabbatar ma ni ba ni da ɗan siyasa da ya fi Sani Zoro.
To wane
Da ba na siyasa ma ai. Ba na yi saboda ƙwarai kuwa, saboda shi ai ni mazaunin Ogun State ne ai.
daga baya dai saboda shi ka ɗan miƙa kai ka shiga.
Ina zaune a Ogun State a Idiroko Border. A nan nake harkokina. Tunda ni na yi clearing agent ma, in ka sai mota lokacin ana biyan duty, in ka sai mota mu za mu yi ma duty sai su fito.
Sai su fito. Ok.
Yauwa, to na yi wannan aikin, amma dalilin Honorable Sani Zoro na fito na zo muka zo muka yi ta faɗi tashi. Kuma mutumin nan ya nuna mana halacci. Dama kuma ɗan halal ɗin ne, saboda sai da na samu tarihinsa sai na shiga siyasarsa.
Alhamdulillah. Yadda ka shiga aka ci gaba da tallafawa al'amura.
Yauwa, yauwa. Saboda haka ba a yi ɗan siyasa da ya taimaki yankin Gumel Emirate kamar Honorable Sani Zoro ba. Har yanzu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
To godiya muke.
Eh to alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Sai a sallama da masu kallo.
To alhamdulillah, ina son a ɗan ƙara mun lokaci. Akwai shi mai gidan nawa, shi sarkin askar namu na ƙasar Bade.
Za ka yi ɓangaren godiya a gare shi kenan.
Yauwa, ina godiya a gare shi da kuma ina so in jawo hankalin gwamna. Wannan mutumin fa ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda shi wanzami ne, asalin wanzami ɗan gado ne.
Mu a nan dai a jihar Yobe dai ni ban san wani wanzami wanda yake cikakken wanzami ɗan gado ba sama da shi Abubakar Dugum ba. Dugum ake kiransa, ai Babade ne.
Dugu.
Eh. Saboda haka babban wanzami ne kuma yana taimaka al'umma. Inda gwamna ya mutane sun san gudunmawar da mutumin nan yake bayarwa, kansu ya waye da shi. Kai da ya kamata mutumin nan ba ya kamata a ce kar a bar shi haka. Gwamnati ya kamata ta san da bawan Allah nan yana taimako sosai akan al'umma.
Wato kira dai a kula da shi, gwamnati ta matso shi, ta jawo shi a kusa.
A kula da shi, eh, a kula ƙwarai kuwa, a jawo shi jiki.
Ta
Saboda haka yana taimakawa kuma yana da abubuwan taimakawa al'umma ɗin. To ina godiya gare shi da kuma iyayen gidana da sauran dai mutane wanda ban ambaci sunansu ba, ga sunan dai da yawa.
Abin suna ba.
Saboda haka muna godiya da su tunda a gurin jama'a muke samun abubuwan mu ma da muke taimakawa jama'a. Kuma duk da haka ni ma ina da yara da nake koyar da su akan harkar wannan sana'a ɗin ƙwarai kuwa.
Gaskiya, gaskiya ne. Wannan sana'ar.
Eh, eh, to alhamdulillah, Allah ƙara rufe asiri.
Alhamdulillah. To sai a sallama da masu kallo.
Yauwa, to jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wanda yake son kuma ya yi min wasu tambayoyi akwai lambar waya.
Yauwa. Eh, to ai kana iya bayarwa haka sai su abun nan.
Eh, yauwa, 080, lamba ta Zain kenan, 08088964550 shine ƙarshen ta kenan.
To ta ita ke nan.
Lamba ta MTN kuma 08036625013 shine lamba ta MTN kenan. Saboda haka duk wanda ya neme ni a wannan lambar zai same ni. In akwai tambayoyin da mutum yake so ya yi ƙarin tambayoyi haka, to in Allah Ubangiji ya taimaka in dai ya same ni zan yi masa cikakken bayani a kai.
To, jama'a masu kallo, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da aka yi da Dr.
Saboda haka na gode.
Abdulmutallib, wato wazirin ƙasa aska na ƙasar Bade, wanda muka hira da shi ta tsawon wasu 'yan mintuna domin jin ta bakinsa da irin ƙoƙarin da suke da ba da gudummawa a Najeriya da ma jihar Yobe baki ɗaya. A madadin ni Haruna Akaraɗa wanda na shirya kuma na gabatar. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.